A tarihi babu abin da ya ma ɗan adam illa a rayuwarsa kamar aikata zunubi. Daga cikin illansa, ya saukar da babanmu Annabi Adam da gidan aljanna, wanda baicin haka da yanzu dukkanmu muna cikin gidan aljanna muna hutawa. Dan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Sahihul Jami' hadisi na 600, yake cewa idan ayyukanka ka duba kaga sun faranta maka rai, ka tuna munanan ayyukanka kaga sun bakanta maka rai, to kai mumini ne, ma'ana akwai siffa ta imani a tare da kai. Abun bakin ciki da takaici ƙwarai da gaske, a yau bayan rauni da muke fama da shi wurin bautan Allah da tsunduma cikin aikata zunubai, abun ban takaici wasu mu ma alfahari suke da aikata zunubi da yaɗa shi a bainan jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa dukkan al'ummata ta cancanci Allah ya yafe mata, amma banda masu bayyana laifinsu a sarari. Ko ka san bayyana laifi a sarari yana daga cikin sanya alfasha ko zagi ko cin mutunci ko wani nau'in saban Allah a kafafen social media da kake yi, ko alfahari da kake da su a gaba abokanka sanda ka keɓe da su waɗanda suke taya ka laifi? Kar ka manta, kai kaɗai za ka kwanta a kabari, babu wanda zai taya ka. Mala'iku za su tambaye ka, ba ɗan adam ba, ballantana ka ba su cin hanci ko kai musu wani kwarjini su kasa ɗaukan matakin da Allah ya ce su ɗauka a kanka. Ɗan uwa musulmi, ka nisanci zunubai, ba alkhairi ba ne. Ka aikata da'a, kai riko da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zai maka rana duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.